La ilaha illallah, ya Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, ya Muhammad Rasulullah. Illallah, la ilaha illallah, ya Muhammad Rasul. Ya la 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 ilaha illallah, ya la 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 Allah Allah, la ilaha illallah, ya Maulana Rasulullah. Sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salam. La hawla wala quwwata illa billah la ilaha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haqq wal haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Kuna sauraron wannan kasida daga bakin dawan ku Salisu Mustaƙi ke gabatar muku da kasidar Maulana Gausu Al-Mustafa Mahadin Zamani ƙasar Bishim Tudun Faila Nijar, wacce wallafa a cikin zuhurinsa. A ci gaba da saurare lafiya. Ko lahira idan mun tai can ba wani shehu in ba kai ba.
Ko lahira idan mun tai can ba wani shehu in ba kai ba. Ko lahira idan mun tai can ba wani shehu in
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Baba yake jama'a yan uwa duka gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sallama irin ta musulunci.
Baba yake muku sallama irin ta musulunci.
Ina sallama hukumomin Yamai gaba ɗaya.
Baba na sallama ma hukumomin Yamai gaba ɗaya.
Musamman Fasidan.
Musamman Fasidan.
Muhammad Allah ya ƙara mai tsawon rai.
Muhammad Isu. Allah ya ƙara mishi tsawon rai.
Jagoranci.
Ya ƙara mishi jagoranci.
Ya ƙara mishi lafiya.
Kuma ya ƙara mishi lafiya.
Da sauran hukumomin da suke ƙarƙashin gare
Da sauran hukumomi duka da suke ƙarƙashin shi.
Ina sallama limaman Yamai.
Baba na sallama ma limaman Yamai.
Da shehanan Yamai.
Da shehanan Yamai.
Da malaman Yamai.
Da malaman Yamai.
Da almajiran Yamai.
Da almajiran Yamai.
Da na gewayenta.
Da na gewayenta.
Duniya inda wanda ya jiya.
Duk duniya wanda ya jiya.
Da wanda aka gaya ma.
Da wanda aka gaya ma.
Sallama ta kai gare su.
Sallama ta kai gare su da ta addinin musulunci.
A matsayina na fasidan na ainiya.
A matsayin baba na fasidan na ainiya.
A zahiri. A matsayina na fasidan na ainiya, suka nake kawo muku wannan sallama. Kuma ni ne gausin zamani ga yau. Dole kuma in gaya mutane matsayi. Kuma ala rasuli illa al-balagh. Duk inda za a aiko manzo, to dole na shi sai gaya wa duniya shi ne, don kada ya zauna a ɓoye, ba san da shi ba, wasu su zage shi a sai lahira a ce ya an kai maka aiko manzo, baka sallama mishi ba, a ce, oh, ai bai faɗa mana manzo ba ne. To don haka an sani wannan kujera dai an karanta muku sirrin da ya zauna cikin Annabi Adamu samun ba. To wannan sirrin da ya zauna cikin Annabi Adamu shine kowane manzo aka aiko, to shine ake jiwa cikin wannan sirrin sai ce inni rasulullahi ilaikum. Dole kuma ga duniya shi ne. Ba manzo da aka gwada a ce jama'a ta gwada ta ce ga manzon ku can. A'a, shi ne. Kuna nan kuna kiwon tumaki tare, kuna kasuwanci tare, kuna wasa tare, kawai nan da lokaci ya kai sai ce muku wa yau inni rasulullahi ilaikum. Sai ka ga bai canza ba, ka san wacce ka san sai ka hijabi, al'umma hijabi. Eh, in ka san ko mutum, ka san wani, ka san gidan su kira bai zama kowa. To yau ba duk duniya gaba ɗaya ni ne halifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙungiya ko duk duniya gaba ɗaya babu ƙungiya ta gaba ɗaya ta kafa. Saboda wannan la wa izul abdi ki zama da saboda girman jagoranta. Matsayin jagoranta duk duniya gaba ɗaya ba matsayi irin wanda ya taka da yau duniya gaba ɗaya. Ni ne halifan manzo Allah, ni ne halifan Allah a bayan ƙasa, dole in gani. Akwai hukumomin zaune, akwai malamai zaune, akwai malamai zaune, akwai kowa da kowa yana nan, sannan kuma duniya tana ji. Kowa na ji. Ina dole na hito ga hili in bayyana muku, wa man sha'a falyu'min, wa man sha'a. Da haka, an ɗan karanta muku ɗazu wannan kujera ba annabi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wasu da bakin manzo Allah su sani. Wasu bakin manzo Allah su sani, ba ko wani jagora bayan manzo Allah. Kamar yanzu, kina manzo Allah da ya wuce an ce ba annabi bayan manzo Allah, wanda zai zo ya ce muku inni rasulullahi ilaikum, to babu. Mutane ba za su kula da nan. Ai an yi muku duk bayani, amma Hausa suke cewa waƙa ga bakin mai ita ta fi daɗi, don in tashi ban ce komai ba za a ce mutane ta sun faɗi. Su sun ka dora shi ba shi ba ne. Ba a taɓa samun manzon da aka gwada ba.
Da bakin manzo Allah ba wani manzo, ba wani wanda za a aikowa ya ce inni rasulullahi alaikum, amma ina cewa inni gausulullahi alaikum. Gausun nan shine matsayin manzo Allah, gausun nan shine halifan Allah bayan ƙasar wancan halifan na da Adam, to ni ne da yau. Kaka ni Allah yake kallo. Ba wai mutanen duniya sun yadda ba, ba taɓa aiko manzo aka ce ba zai ta sallama ba. Eh, wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wa ma yamkuruna illa anfusahum wa ma yash'uruna. Kowace alƙarya an ka sauke, ko wani malami ne, ko wani shehi ne, ko wani matsayi ne a duniya Allah, to sai an samu wanda ba su yarda da shi ba. Kamar duk wanda aka aka sai an samu na adawa, ko haka ne? Duk wanda aka yawo, to sai an samu sun zane sun ce ƙarya, kuma ba su hana mai iko ne ko ƙarƙashin su ne, ƙarƙashin idan da yan adawan da wasu sallama da wasu sallama, duk da aka ce an hana fasiran, to ƙarƙashi ne suka sai ya mulke ya ƙare ko suna kwatan shi. Haka na yau wani malami ko wani shirki na ƙasa da ni yau. Ni ne halifan manzo Allah a bayan ƙasa, ni ne halifan Allah a bayan ƙasa, ni ne halifan Shehu Ibrahim, ni ne halifan Shehu Tijjani. Ɗarika Tijjani a yau gwamnati. Tijjani a yau duk wanda bai sallama min ba to shi ba da ba. Ni ne halifan Shehu Tijjani, ni ne mai gado manzo Allah, ni ne mai gado Shehu Ibrahim. An san da manzo Allah ya wuce, Shehu Tijjani shi ya ɗauka. Fa ɗarika Tijjani aka ta kaya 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 har ba ta kai ba ta kai ga kan ba. Shehu Ibrahim ya dubu shi ma kawai aka dinga dai malamai suka dinga ɗan abubuwan suke dai kamar aka yi annabawa. Shi ma dai sai da katalan ko da ana ɗaukar motoci ana zuwa. Sai yau ta zo daga Senegal, yau ta kuma Nijar. Kamar kandida ce, dole ka ce lokaci ya yi na kandida, to shi ke za a yi kandida wanda Allah ya ba za a sai ta hau. To da aka yi kandida fas ta ɗauka. Da yana lokaci ya ƙare wanda za a sake kandida kawai ta ɗauka. Sai yau duk duniya, ƙasashen duniya gaba ɗaya, ke hannun duniya gaba ɗaya, malaman duniya gaba ɗaya, an yi kandida Nijar ta ci. Wannan garin da za mu dina ba shine kuma fas, shine kuma kaula a yau ne gare ki duk duniya gaba ɗaya. Yau ne ta ci gaba. Kuma ni mutane sun sani, wasu sun gani da tele. Suna ganin daga tele, suna jin kuma aikin da nake, suna ganin aikin da nake, suna jin maganganu na. Sai yau gani dai gaban ku ga zahiri. Ba cikin tele ba, gani ga ilimi ne. Wanda ba da waɗannan malamai haka ne, ko yaushe aka aiko manzo ba, ba aiko manzo ba, ko yaushe malamai na halaka. Duk inda aka yi zuci malamai da suke halaka. Eh? Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sannan muka kwaba Annabi Adamu da laka ta wurare daban da muka ɗauko muka halatta shi, muka huta a cikin shi. Sannan muka ce mu shi shaitan jagoran mala'iku, shine malamin su. Sannan a cikin sama yake karantarwa. Sannan mala'ika ne ba ɗan adam ba ne. Aka yi umarni aka ce da shi da almajirai su je su yi mubaya'a su sallah. Dukkan almajirai suka ji, kun ji almajirai suka ga malam. Dole zama ne ka hijabi kenan. Tunda malam mai sallama ma zo ba ko almajirai ba ku biya. Wannan shine to kuma ni ne khalifa manzon Allah a duk duniya gaba ɗaya. Suka zo suka duka suka yi mubaya'a, shi kan shi ya kan gare ya ce wanda an ka kai baka ka cika wani Allah ba, ya ce ana hayar mai saboda na yi shi. Ya ce ka ta mutum da laka gaba garan sannan ya duka mai lafiya. Kun inda Allah ka fara shi mala'ika ne ba, ba da adam ba, Allah ya kafa da shi saboda wata laka da Allah ita ya zafa ko ita su cikin sa, ya ce kuma sallama ce mai sallama Allah ya kafa da shi. To wannan sai da wa shine ko shi manzo shi cikin a cikin shi. Sai ya ce malamai su je su ba su sallama. Kai ko zai ga a ina. To wannan dole na da muka yi a dalilin wannan ƙungiya ta ainiya an zo an zauna a haɗa jama'a ta duniya, ko sai ƙungiya ga mutane na ni ne. Sannan babban aiki na a tarbiyya a kan Allah. Fa'arifuni qabla an ta'buduni, ku san da kamin ku bauta ne. Wani Allah sallah ka ce Allah kawwa, azumi ka ce Allah kawwa, zakka ka ce Allah kawwa, wani Ubangiji da ka kawo ba da yake. Eh? Ya ji wani ya ka ce Allah. Kuma liman nan ya duka aka duka, ya ce Allah ko ka ce Allah, amma ka ce Allah ka dawo, ina Allah da wanda kake biyar, ina yake? To shi ne Allah yake sharadi da dukkan musulmi, ku yi tarbiyya ku san ku san inda nake, musamman yanzu duniya ta kaka ce. A cikin shekarun da ba da ba mutum in dai ta kai 1400 ce, to kar ta wuce 1500. A ni gaba mana 1400 da nawa da 36, saura nawa kenan? Manzo Allah ce to kar ta wuce 500, to duk sauran shekara 64. Ga ni manzo Allah ba mun sa da Allah ba. Amma ba sai annabi manzo Allah ba duniya sauran shekara 64. To kira tun da malai ya yi kakka sai gari baka san da gwamnati kawai aiki ba. Ko? Sarki sallar ka da kaje kana kina idan ka makaranta ka kare, to kamin ka shiga aikin ka sai biro, to ka bi gwamnati kamin zuwa biro.
Ka tura takardunka, in ya amince ki na sani ma sun yi ka san cikin ma'aikatan shi, sannan ya tura haka da za ka aiki. Idan ka ci ka kama aiki da wata ya wuce za ka ɗauka albashi, kai ma da ka ce ka ba ka ɗauka albashin ka. Idan ko a'a, tun da kana da turanci, ka iya rubuta, ka iya karanta, ka iya faransai, shi ke na ɗaya kawai zuwa garin gwamnati bai san da kai ba. Akwai albashi? A kan yana akwai albashi. To wani inda Allah ya duka musulmi kai san jiya ka san shi, ka san a ina Allah yake, a ina Allah yake. To kina mu sai yayi kanu mu koma ka san Ubangiji da kake wa bauta. To babban aiki na kenan. Sannan na biyu, kamar ka an ambata, shigar da mutane ka Tijaniya, sannan da kawo zaman lafiya a yau da duniya. Ba wani alfahari ba, babu ne mutumin da yake kawo zaman lafiya a cikin Nijar da sauran ƙasashe na duniya gaba ɗaya. Don ni na duniya gaba ɗaya, ba Nijar ce ba. A Nijar ne dubu, amma na duniya ne gaba ɗaya. Wani ƙasar manzo Allah ne a Makka ya dubu, amma na duniya ne gaba ɗaya. Shehu Tijani Fas ya dubu, amma na duniya ne gaba ɗaya. Shehu Ibrahim Senegal ya dubu, amma na duniya ne gaba ɗaya. Ni ma yau a Nijar ne dubu, amma ni sauƙi ne na duniya gaba ɗaya. Ina ganin kabilu ga sunan daban-daban, akwai Zabarma, akwai Hausa, akwai Fulani, akwai kowane kala akwai. Amma muka ɗauka mutum biyu in zagaya wajen sati 2 da su, ba taɓa shakura ma da wani. Wanda ga gani sun sani, sun sani, masu ganin mutum san haka, musamman mata, ba taɓa shakura ma wanda da wanda ba. Sati 2 muna zagaye da mutum sama da 2000. Sannan in mutane na cikin wani suna wannan aikin nan shi na zana ba shi suke ba shi lafiya ne lafiya da suna zan gobe su ce da kuma mutum kirki. Suna nan, akwai mashaya ciki, akwai ɗan iska, akwai ɗan wani, akwai ɗan tata, akwai barayi, duka suna nan wannan suna matasa illa iskanci. Suna suka zo suka bani ragama ne goge zukatan su kuma na Allah. Suna nan ga kun gani, akwai mutane suna nan da yawa, babu duka da lafiya ba su dawa ko a da ko bindiga. A Fulani Benin da Togo da Ghana da Chadi da wuya ka ce mai lafiya babu sanda. Amma yanzu alamar mutane na ka shiga ne ka gansu daga su sai yau. Idan ka ce Ghana, alamar inda za mutane na a cikin mutanen Ghana daga su sai yau. Idan ka ce Togo, idan inda za mutane na daga su yau. Idan ka ce Chadi haka, duk ƙasashen duniya ne ka ce inda mutumin da ya tsaye ban gaskiya na ba za a gani da ko bulala ba. Wanda ita ce bulala, ita ce sanda, ita ce bindiga, ita ce dukkan makami. Amma da bayan ba za a gudu da wani abu ba. Kina menene mahadiya? Menene mahadiya? Shiriya ka raba ɗan iska da iskanci kamar dai na Allah, shi aka sallah a zai shi aka sallah shi aka magariba bai kuma sai zikirin Allah da ka zai sai da yawa. Amma babu wani shekara 18 kenan. Sannan akwai wakilan hukuma can wajajen mu, akwai wakilan. Da cikin shekara 18 sai ya taɓa kama mutum da dukiya kan mutum nan. Tunkiya ya taɓa ce mutum ɗan gausu na kama tunkiya a wani ka a rufe. Ya kama wurin mafi a cikin mutane nan da aka rufe. Akwai hukuma wajen da kula da mu. Ya an iske an wasu tarzoma aka ce mutane na sun kai tashi hankali shekarar 18 ban ji a rufe ba. Da nan ya mai da ta ko ina duk inda mutane na suke. Wani mutum ya samu haka. Ne ne mahadiya? Da haka masu takaman tare hankulan musulmi ana kashe kashe ana a addini yanzu ba na tashin hankali ba ne. Malin da ake cewa zai zo shi yaƙi ba yaƙi ta kobi na zai ba ko bin daga ba wannan na zaki ba. Ni dai yau ni ne mahadi. Idan baka san wasu zamani ba don musulmi ya zama ko kuma hadin wanzu Allah ne zai shi ne zai dawo zama ba wannan shi ne kawai kan zama ba. Duniya ba ta ce sai wani mutum ya fita a yamma, sunan shi sunana, sunan mahaifin sunan mahaifina, sunan mahaifin sunan mahaifina, ko ba ka ba ne? Eh? Sunan Mustafa. Sunan manzo Allah. Sunan ubana Abubakar. Abubakar ba suna ba ne. Kama a ce uban wani. Kama a ce uban wani. Dama asalin sunan shi Abdullahi. Amma ta kara a ce Abubakar. Abdullahi ne sunan shi. Ina ni Al-Mustafa, ubana Abdullahi. A samu mutum da yawa da haka. Ko sannan kuma shi ne kawai. Ko sannan shi ne mai gano ba a samu da ne da Najeriya da duk ƙasashen suna ban zaɓi ba. A samu mutum guda wanda ke sunan shi sunan manzo Allah, sunan ma'aikin sunan ma'aikin manzo Allah, sannan kuma shi ne zo zamani. Ga hausan da ba a kama ne ba fa hadisi ba da shukura ne. Ni ne ɗan auta da haihuwa nonon ƙarshe ne ne sosai. Kuma ni ne auta hannun sai da ƙarshe ni ne sosai. Ana cewa mene ne Kano ko da wata kazo ko? To ni na zo da Kano ba su.
Ba Kano ba, don duniya ba su. To dan duniya na muna ba su. Eh, in ka samu dai sunan ka ya ce manzo Allah, sunan mai ka ya ce manzo Allah, ba dai gudu kike ba. Baka zo gausi ba. Baka zo mai gane manzo Allah. Ko ba haka ne? Kuma in ka zama gausi, duk a da aka wuce babu gausi iri na. Saboda ni nan ga haihuwa ni ne ne tsotsanin na ƙarshe. Ni ne na auta a wurin haihuwa, ni ne na auta. Sannan ya zama haruna guda guda huɗu, ni ne ta biyar, ni ne ƙarshen su. Haruna guda da ni ne ƙarshen su. Ina ga wanda babu kamar ni. To wannan shi ne matsayin abin da dole in gaya muku cewa ga irin matsayi irin wannan wanda zan gaya muku. Kuma wannan ƙungiya ta yi dan a san cewa ba su abin wani guri illa ka zaman lafiya, musulmin duniya su zama uwa ɗaya uba ɗaya. Ba a rasa ma wanda za a sa a gidan kwaso. In dai an bi aiki gidan nan, wallahi sai kuma samu kowa. Wallahi sai alƙalai su zauna su huta. Tunda ga mutane matasa na manja cikin illa in kace ma ba taɓa zuwa ga wani tashi an kace ga kayan wani kace ba. Ba taɓa zuwa ga wani tashi a ce a'a an yi rikici wanda ke mutane sun kada tashi ba. Kowa ya san da haka. Ina zagaye Nijar da Najeriya da Benin. Ko ina ina kai ziyara. Da haka abin da muke fata a kasa masu gaje gaje suna cewa a'a wani musulunci cewa yaƙi ina in wani yaƙi na ni ne ya kamata, tunda ni ne ya kawo zamani, ni ne khalifa Allah bayan ƙasa. Amma yanzu ba yaƙi ba ne abin da aka yi wanda mulki ya koma siyasa, haka na addini shi ma ya koma siyasa. Ya wuce cewa kai hari a kallaci bukatun mutane kai musu wa'azi kamar da shi Allah Adam za mu ya faɗa da su. Karɓullaha bil hikmati wal mau'izati hasana. Ku kiraye mutane ku yi wa'azi sannan a cikin hikima kuma da wa'azin kyakkyawa. Wannan shine za ka yi kai mutane nasiha su dawo, amma ba wai da makami da ayi. Manzo Allah ya ce jihadi da ku ya kare. Rajana min jihad al-asghar ila jihad al-akbar. An sai an yaki an kashe wasu, wasu sun samu raunuka, an kawo bayan gari manzo Allah ya ce duka. Rajana min jihad al-asghar ila jihad al-akbar. Yanzu mun dawo dan ƙaramin yaki saura babban yaki. Sai ga sahabbai ya tashi. Sun ga wasu sun shahada, sannan ga wasu sun shiru, amma sai manzo Allah ya wani yaki na ƙarami. Suka ce mutum da aka ko yaki ga wanda yake ƙwarai jihadu da nan. Yaki da nan wanda za ka yi wa'azi ka ja hankulan mutane ka yi musu nasiha ga irin falalar musulunci, ga irin falalar wanda za musu aljanna, wannan shi ne ya rage, amma yaƙi ta ya kare. Da haka masu cewa yaƙi suna saka cikin mutane za a wallahi da hankalin musulmi ɗan wani ba yaƙi ta ya kare. Don Allah bai musulmi su zauna lafiya, hankulan mutane su zauna lafiya. In wani abu za ka yi kai musu nasiha. Kenan ga lokaci ba a mutum biyu, inda ana mutum biyu sai shi wannan abu da gefe. Ni dai ne khalifa manzo Allah, na yau kuma ni ne na gane manzo Allah. Kenan in dai ban fara yaki ga kasa wanda zai kai yaki sai an mutunci ba aiki. Kenan abin da mu yi wakata muke ba mutane. Mu baka istighfari da salati ga nabi da la ilaha illallah, kuma ja hankalin ka mu kwadaita maka musulunci, mu kwadaita maka da Tijaniya, mu kwadaita maka faida Shehu Ibrahim. Tunda duka musulunci ne duka. Abin da ke nufi faida musulunci. Shehu Ibrahim musulunci ya kira, Shehu Tijani bisa musulunci ya kira, istighfari, salati annabi, la ilaha illallah, duka Qur'ani ya zo. Wannan su ne dalila, su ne faida, su ne tauhiyya. Duka musulunci ne. Da abin da muke fata kenan yan uwanmu da Allah a zauna lafiya lau, a tabbata bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi gurin Allah baki ɗaya, kada ku da ku rarraba wajen Rasulullahi la tashaqu. Jama'a, manzon Allah ba ta rabuwa. To kina tun da ni ne jagora ba wani kan zai ta gehe, duk abin da za a yi ni ne zan yi. To kuma kun gane aiki na. In yawo in ja hankulan mutane da musu nasiha, wanda ya ga dama ki zo ya karɓa, wanda bai ga dama kuma zan gaba da shi akan ba bai da ni ba, a'a. Wannan wuta ce. Eh, ko da kita wani da da addini babu na addini, wallahi addini guda kuma ni ne jagoran shi. Ni ne jagoran addini. Tunda ni Allah ya aiko ni ne mai gadon manzo Allah. Mun ne ba Allah bayan sa. To da haka na jan hankulan masu zuwa suna kashe hankali a cikin ƙasashe, kafin ana tada hankulan mutane dan Allah dan Annabi wa ta kuma Allah jami'a da ta farko. Ku yi kuran Allah baki ɗaya kada ku da ku raba. Musulunci zaman lafiya sunan musulunci. Amma zamanin annabawa su ne wanda ya aika, amma ga ya kare sai dai kai mutane nasiha. To ni nasiha da ke kira da kan da ke ga mutane a matsayina na jagora na ƙungiya ɗanya, yana kiran dukkan malaman duniya da musulmin duniya a zama uwa ɗaya uba ɗaya. Don addini guda na, babu wani addini. Duk inda wani musulmi yake sallah mu guda ce, duk inda wani musulmi yake wata azumin guda ne, duk inda wani musulmi yake alƙibla mu guda ce, duk inda wani musulmi yake misalin zakan mu guda ne. Ina an karbu? Eh, to haka idan an yi gaba juna ko aka mutu haka wuta an kai. Malamai sun wata Ba da ba kwana uku ana gaba da tsakanin musulmi da musulmi, saboda kada ka mutu da gaba da musulmi dan uwanka, ka mutu dan wuta. To da kira na kina ga jama'a ta duniya ba sai mai gaba ɗaya ba, ga malamai na duniya ba ne mai gaba ɗaya ba, ga musulmi na duniya ba ne mai gaba ɗaya ba, a dai haɗu a zama uwa ɗaya uba ɗaya. Abin da ka gane wani bai gane ba, kaka ce kaka ja sai ka ja wani ka kwashe bisa abin da ka gane, ka bar shi dan bakin da ya gane. In Allah ya ga dama gaba sai ya karo shi gaba sai ya gane shi ma abin da ka gane. Kai kuma kaka ce ka ja mutum akan ya san abin da kai baka sani ba, kai mai sai bisa rikin ganewarka. Sai aka yi haka kowa sai a zauna lafiya da kowa a bar shi aiki ne. Dan dariƙa ka zauna bisa dariƙa ka, ka kwatanta mutane in sun ga dama su karɓa. Dan izala ka zauna bisa izala ka, in ka kwatanta mutane in sun ga dama su karɓa, in ba su karɓa ba ka kuyi gaba da su, ka ai gaba da juna. Tunda ya zo masallaci sallar guda ce. A za a raka uku huɗu aka yi duk inda wani mai addini yake raka uku yake. Da aka haka na magariba raka uku duk inda wani mai addini yake uku yake. Sannan kuma duka abace alƙibla ba, to ina ne an karɓo? Eh? Dan Allah da Annabi a haɗa kanu a rabu da dukan juna saboda Allah a zauna lafiya. A rabu da gidan tele ko rediyo ka ce addini wani ba na ƙwarai ba ne, kai naka na ƙwarai ko wani ne, a ba haka ba ne. Wanda kake cikin kare kai dai. Wanda yake cikin gaban shi shi ta yawo ne. Idan kun ga muku gaisa a matsayin kuna ɗan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya an tashi kwa shi na yara. Ni fa nasiha take na ga mutanen ƙasar Nijar da mutanen ƙasashen duniya gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Muna godiya ga dukkan manyan baki aka gayyato suka karɓa kira, kuma muna yi maka godiya da yake an kawo ƙarshen taron. Allah ya mai da kowa gidajen sa lafiya. Allah ya kai kowa gidajen sa lafiya. Allah ya ƙara mana ƙungiya ɗaukaka kuma ya sa a yi tsaye bisa ga abin da aka faɗi. Kira na ga sauran masoya duka na duniya inda suke, kamar da muka horo koyaushe, duk inda ka sai ka zama wakili na ƙwarai, abin koyi. Abin da ka san ƙungiyar nan suna wani shi to kanka sai kai taɓargaza. Musamman wannan katin da ke kira a buga, kanka sai ka ɗauki kati, kana da kai da katin hara, ka je kuma ka yi ta taɓargaza a ce duka ƴan ƙungiya haka su. A san da wannan ba. Kullum muna faɗi mu kowa Allah, manzo Allah na musulunci ya kafa dokoki, in kana nan kana cikin musulunci, wanda ya kaza ya fita musulunci ko in shi da su sai da shi ma wanda ya haka yana cikin ɗariƙa, wanda ya haka kuma ya fita wajen ɗariƙa ne. To mu ma haka ne, duk wanda ya taɓa da mashi kamar da mashi wannan dan lokaci na gaskiya wanda yake dan ƙungiya ta ainihi na gaskiya, to bisa gaskiya na da aiki, duk da za ka ne za ka ne da gaskiya ne. Dan haka wannan katin kawai da kashi ne kai taɓa da a ce duka ɗan ƙungiya haka ce, a'a, ba haka ne, kowa ya san. Kira na ke ga sauran jama'a. Kuma da godiya ga dukkan zuwan da muka yi sun suka karɓa kira, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya kawo lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar da sauran ƙasashen duniya duka. Duka wanda suke zage-zage na tashin hankula, Allah ya shirye su, idan kuma shirya, Allah ya nuna maganin su. Mu abin da ke mata kenan, a samu zaman lafiya da ƙasa da sauran ƙasashen musulmi duka gaba ɗaya. Salli alaika ranar shiga matsala suka tsaya mai Madina. Salli alaika komai ya ɓaci ka gyara ya mai Madina. Salli alaika hannun kunyar duniya kiyama ya mai Madina. Salli alaika kadda makiyana su gara ya mai Madina. Salli alaika kadda makiyana su gara ya mai Madina. Salli alaika duk makiyan Allah ka karye ya mai Madina. Salli alaika duk mai girman kai ka kaskanta ya mai Madina. Salli alaika mai bin sawuna ka kunyata ya mai Madina. Salli alaika da ke da shi da nisa ya mai Madina. Salli alaika daure bakin shi da waman ya mai Madina. Salli alaika tare ƙahon shi da hannu ya mai Madina. Salli alaika ko gina rami ya faɗi ciki mai Madina. Salli alaika ko kadarko ya samu ciki mai Madina. Salli alaika ko ban mu ta shi mai Madina. Salli alaika ko kabin da talibai ya mai Madina. Salli alaika sharrin jinnu kiyaye ya mai Madina. Salli alaika shirri na adam kiyaye ya mai Madina. Salli alaika shaytanin jinnu ka kuna ya mai Madina. Salli alaika shaytanin adam ka kare ya mai Madina. Salli alaika ƙara min himma ga ibada ya mai Madina. Astaghfirullah alazim, na tuba ma da Madina. Laifuka na sun yawa, Allah ka yafe min mai Madina. Allah salli ala Muhammad.
Al-Fatihi ka ba mu Madina jama'a wani wala hadi ila siratika shine Madina mustaqima tare da titin da babu ƙarar Madina wa ala alihi haqqa qadarihi daraja ta Madina wa miqdarihi al-azim wa san darajar mai Madina. Kun ga salati Allah duk fika akai turin mai Madina. Kun ga salati adadin dugon ruwa akai turin mai Madina. Kun ga salati adadin turan kasa akai turin mai Madina. Kun ga salati adadin yawan kasa akai turin mai Madina. Kun ga salati adadin mala'iku akai turin mai Madina. Kun ga salati adadin duk alam a aika raunin Madina. Salatul fatiha rabbi irin naka ba lokaka ba mai Madina. Miliyoyi ne Allah duk ika ka ba manzo mai Madina. Salli alaika da rubutun mai girman kai hanci ne ka zuwa. Salli alaika bai kai kwanta ko mun gida da shi khairu anbiya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
To, salamu alaikum Baba Gausu Al-Mustapha.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, tambayar da gare mu nan shine mun san dai a duk mai wannan matsayi akwai wata manufa gare shi. Abin da nake nufi na anan shine a kwanakin ba akwai wasu abubuwa da suka samu musamman a nan cikin ƙasar mu ta Nijar. Shin mai wannan matsayi na iya cewa wani abu ga musulmi yan uwanmu kira musamman irin abun da shi musulunci ya kamata ya haka nan?
Kamar game da
Sannan tashin hankalin da aka yi a kwanakin baya.
Ai bayani ya gabata ɗazu. Na ga musu ni ne gausun zamani, kuma idan aka ce bakin gausun zamani baki guda na yake faɗi. Yanzu a nan ƙasar Nijar idan an naɗa farsidan to baki guda na zai tara 'yan jarida da 'yan talabijin sai to ya ce ni ne yau farsidan, ko ba haka bane? Yanzu baki guda zai faɗi. Idan an samu na biyu ana samun matsala, ko ba haka bane? Ina sanin ce muku ni ne halifan Allah a bayan ƙasa ko ni ne halifan manzon Allah a bayan ƙasa, to babu wani wanda zai zo wani aiki na musulunci gehe in ba ni ba. Ina sannan ni shekara 18 ai in wani kashe-kashe na da niyyar zan farawa. In kamar mahadi yaki ne da zuwa shi ni ne mahadin yau. In ko akwai mahadi faɗi. Nijar da Najeriya da duk ƙasashen duniya ban tsoro ba. Wanda aka gausu zamani a faɗi bayan wutan Shehu Ibrahim babu wani gausu zamani ba ni ba. Sannan gausu zamani shi ne mahadi. Mahadi kuma ba suna bane, an ga shirye da ni an gani matasan da aka da ni. Tsarin iskanci ba taɓa sauka ba anguwa a ce arba faɗa ba ko a ce kayan wani sun ɓace. Na yi muku bayani tun zai bayani ya gabata. To kenan masu yawa suna kashe kashe mutane suna ce addini suke wa aiki, ni ne ya kamata. Tunda ni an mahadi ko ni ne gausu zamani ki ne abin da na zo shi shine za a aiki da shi, ko ba haka bane? Wa amma cikin to da haka ai na yi bayani da a daina tada hankulan musulmi bayan Allah ana zaune kwan lafiya lau, kuma kai ba ka da matsayi in ko akwai wanda aka gausu shi to wanda aka yi manzo Allah shi babu manzon da Allah ya aika bai rubuce shi ga matsayin shi ba, dole sai ya ga duniya ga matsayin shi ba, amma ba haka cikin duwa cikin mutane ba. Ai ta tada hankulan mutane a dole sai na ni ne gausun zamani, ni ne halifan Allah bayan kasa ke na duk abin da manzo da shi ba wani musulmi ba zai zo ne cewa musulunci da aiki ba. Duk wani musulmi ka kashe da yankin kaf duniya kaf ba sai ba kowa ba ne wanda ba duk inda musulmi yake gabar da yamma kudu da arewa. A Saudiya ma sai ya dago da can yau nan na yake fito cikin Nijar. Ana zuwa shari'a inda ya zama a ziyarce shi, amma sirrin nashi wanda ya aiki Madina da Makka yau suna nan cikin Nijar yana ga aiki, kuma an ga aikin masu hankali sun gani, har wanda bai da hankali ya gani. Eh, wa ke ɗaukar ɗin jama'a irin haka? A sai a yi yawan sati 2 sama ko sati 3 ba ta gurba wanda wani ba ta kawo sun bace ba. Sannan ina da jama'a Nijar, ina da Benin, ina da Ghana, ina da Togo, ina da Burkina, ina da Mali, ina da Nigeria, ina da Chad. Amma ba taɓa jin a ce ina mutane sun tada rigima an samu rigima cikin mutane nan. Kai ko da gama ta da sun zo sun bara gama wallahi da sun gane ba hanya ba ce sai sun ɗauka. Masu kashe mutane suna kashe kashe kulla wallahi da sun zo sun bara gama wallahi za su gane ba hanya ba ce suka ɗauka. Yaƙi da kuma ya kare, yaƙi da bindiga ya kare, yaƙi da bom ya kare. Illa kai mutane nasiha ga yanzu wanda mulki ya koma siyasa wallahi haka nan musulunci ya koma siyasa. La ikraha fi dini qad tabayyana rushd min al-ghayy. Yanzu kan ba shi da sawa cikin addini, gaskiya bai na take, ƙarya bai na take. Kina kuma manzo Allah ya ce duk ya kare wa zai zo da wani ya kashe kashe. Eh, kuma ni da ga duniya an gani ga yan kana an jiya ga talabijin gare rediyo kullum ana ji. Na faɗa musu ni ne halifa Allah bayan kasa, ni ne gwamnati zamu. To wani shi zuhuri iri na sannan in ya zo da kashe kashe wannan ka ce to ka yi. Wani shi zuhuri iri na ce ga matsayin shi. To wannan shi ne idan ba haka ba to harshen haka guda ne, ni ɗaya ne duk duniya kaf. Da haka a daina takura hankulan musulmi. In wani abu za ka yi ka yi wa'azi ka ja hankulan mutane in sun gane alhamdulillah, in ba su gane ba shari'a ga Allah take. Innaka la tahdi man tasha'u wallahu yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin.
Allah ya taimake ku baba, mun san dai shi musulunci yana da tsari. Shin ina matsayin musulunci da wanda ba musulmi, musamman aka ɗauki waɗanda ba su musulunci, ya zaman su yake? Ana iya zamna lafiya?
Ba a zama lafiya da wanda an musulmi da wanda ba musulmi, wallahi ba a zama lafiya. Ba a zama lafiya. Dole a samu. Saboda wanda ba musulmi nan ba abin da ya kamata ya yi musulunci. Ko ba haka ba ne? Shi ko musulmi abin da ya kamata ya tabbatar da musulunci. To nan ne ba za a samu jiki ba shi.
To baba, shin wani irin kira ne gare ku a yanzu ga dukkan musulmi ga baki ɗaya na duk duniya?
Ni kira na ga hukumar Nijar su gane duk wani balabala su kare Nijar ta yi arziki ba. Kira na ga hukumomin Nijar, jagororin hukumomin Nijar sun kira yau duniya babu ina ba. Ina mun samu sirrin da ƙasashen duniya suka gaba ɗaya babu ne. Amma in an gane ba, amma nan gaba za a gane insha Allah, da yake lamarin Allah akan kaɗan kaɗan nan za a gane shi. Eh, ko annaba abin da ke kare kici zamanin su rashin gane su ne. Su ko malaman da aka ce maimakon su nuna abin nan gaskiya na haka da ba ka bari su bari gaskiya na sai suka fara abin. Suna ta yawon mutane ga abin kai ga gaskiya wannan shirme ne, wannan kaza ne. Kuma su haka da to da haka ne ta arzikin da babu zuwa ta kasa. Kwangare na ɗaya da muka fara yi na yi bayan nace nan gaba sai ne ta shafe kowa ta arziki ma na duniya da lahira. Ko ba haka ne? Na ɗaya babu inda halifa manzo Allah yake in ba Nijar duk duniya ta kafa. Sannan Nijar samu zuhurin mu zauke yanzu irin ci gaba da aka samu cikin Nijar na arziki na duniya wanda na zahiri ne. Yana da ka? Ga ne suka samu na kai. To da babu shi ne. Ya an kai canza. Mai da ake kula da sauran abubuwa da ake samu na arzikin ƙasar Nijar suke ga taitawa ga zinare ga yashi ana kwasa. Mene ne? Eh? Arzikin ne da inda aka ce wannan mai gadon manzo Allah ya sauka ƙasa. Kuna ganin yanzu Makka ba su noma da Madina ba su noma, amma abinci nan wake da muka noma sai su dumu shi. Abinda ma ba ka samu nan wurin inda muka noma sai ka same Saudiya. Saboda albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina albarkar wannan zuhuri wannan zaukin da ke cikin Nijar sai Nijar ta tafi ƙasar duniya gaba ɗaya. Mun wani ɓangare na ɗaya da muka fara yi yanzu wannan shine na uku mun sake maimaitawa amma kuma an gani ko to wannan shine abin da muke son jagoran ƙasar mu su gane kina arziki ba ni ne ba mai gane manzo Allah kun ba duk ƙasar duniya babu ne muna ga cewa Allah shi shi muka ta Allah shi bari shi bari.
Tana taimake ku baba, a gashi kuna kwatantawa kuma aka ɗauka yanzu akwai mutane kamar wanda suka ɗauki suna da dogon ilimi, manyan malamai ne, suna da ma'ana a cewa da matsayi akan karatu, amma kun zo kun ce ku ne gausu, ba ku ganin wannan kuma wata manufa ce ta daban a wurin malaman?
Su malamai masu ganin suna da ilimi suna ina ga shaitan. Malam mai ganin suna da ilimi yana ina ga shaitan. A aika ma shaitan. Shaitan mala'ika ne ba. Mala'ika ne ba ɗan adam ba. Sannan malamin mala'iku ne ka kafa. Sannan cikin sammai ka karantarwa kai malam ko bisa baranda ba karantarwa. Ko bisa rufa. Sannan almajirin a mala'iku kai kuma ɗan adam ba ko mutum mutum ba kada. Eh, amma da aka kwaɓa laka Allah ya yi garaba da ya kwaɓa laka ya buɗe da cikin da yake zai sallama yi ya ce ya yi gaban shi dan haka ba shi duka malaka a ta kware gare. Shaidan in ka ce wai kuma cikin ibada shekara 80,000 ba inda shaidan ba da gurin shi ba yana ibada. Sannan malamin mala'iku ne wai kai malamai ka kama wai kai ka ilimi shaidan duk abin da ya faɗi yau gobe kuma ciki. In duk abin da ya faɗi yau gobe kuma ciki gaba na yake gaba na yake gaba na yake bai taɓa dawowa cikin abin da ya faɗi shaidan. Kai kuma malam in ka biyo gobe nan da zaka yi, in ka biyo gobe nan da zaka yi, ko ba haka ba ne? Amma shi da Allah ya tabbata shi saboda galakar da Allah ya zaba ya jawo sirri cikin da ya ce duka ce bai duka Allah ya tabbata shi kai malam kana ina ga shaidan. Dan babura waliyin gaske ne in ta kama walaya kace wai kai wali na Shehu na ka kai ko kaka ko ba haka ba ne? Eh, abin da ke kai girman kai kenan, abin da ke ka ayi wa Allah girman kai, wai Allah ya kara ban jama'a ba gare ka kai zaɓen ka na Allah ya ce jama'a su biya sun ka biya sannan ya zo ya zaɓi wani karkashi gare ka ka dawo gari ka ce wa kai can ko kai can wanda Allah ya tabbata shi dan kai ma sai tabbata kai ko ba haka ba ne? Idan ka ce kai dan wani ne dan haka kake wayar har girman kai ku dan haka ba a tada wanda ya gidan ku. A annabi Adam qabil shi a farkon shiga wuta. In ka ce wai kai dan wani ne ko ba haka ba ne, mata kawai su ƴaƴan shi wani na ko ƴaƴan malamai na ko gidan ku ga wadan kai ga irin matsayin su to dan Annabi Adam qabil shi a farkon shiga wuta sannan aka kare da sama ko ba haka ba ne? Dan annabi Nuhu yana wuta. In kice ke matan wani ta mata annabi Nuhu tana wuta to ina wani matsayi? Eh, ina kan kun da Allah ku ba wata gizo a wurin Allah sai tsoron Allah.
Tsoron Allah imtisalul amri wa tinabin nahyi. Tare da abin da Allah ya ce ayi ko da nisan da abin da Allah ya ce a bari, wannan shine tsoron Allah. Allah ya ce ka kai musu lamari in yayi, ko ba haka ba ne? Eh, to wannan da haka masu ganin dogon ilimi ko masu ganin wani abu, ai ba ilimi ba ne. Wai ka gane ko shi Allah abin da yake so shine. Ko da manzo Allah ya zo akwai malamai mahaddata a taura, akwai mahaddata Linjila, ko da manzo Allah ya zo, ko ba haka ba ne? Sun kai ko kaka ga ilimi. A taura ma kan saki, Linjila ga kan wasu saki. Sai Allah ya kuma manzo Allah bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, ummiyar jahalat. Bai iya karantawa na rubuta, sannan ya rubuta an ce gudu sunan shi bai da gudu. Allah ya ce ka ga duniya sai ya mutu. Wai dan Allah ne ya birgita malaman zamani shi halaka su, ya ke ganin mai girman kai shi taɓa da shi. A ta kare. Eh, yayi zuhuri kuma malaman suka kira ta ko Abu Jahl. Abu Jahl auren hikima take ta saboda da wa'azin da hikima a cikin bayani. Amma da yake manzon Allah sai na Abu Jahl, Abu Jahl uban jahil ce. Eh, sai haka malami ta kwara ilimi ba ilimi ba ne. Wallahu ya'lamu haythu yaj'alu risalatihi. Allah ke san da zai sanya manzanci shi ko halifancin manzanci ni ne kuma ya bani. Inna falal bi yadillahi yuti man yasha. Bai wa ga hannun Allah take yana ba da ita ce ga dama, kuma yau ni yabba ni ne yau.
Allah taimake ku baba, a nan wasu malamai suna kwatantawa cewa walakila kuna da wani sirri ne, cewa da wani abin da kuke sarrafawa har kuke samun mutane, kuma an ce kun yi ba da ruwa ana sha, mutane na biyar ku. Walan za ku cewa tun daga taron jama'a.
Walan tajid da sunnatullahi tabdila. Ba ka samu canji ga hanyar Allah inda ita ce. Ai manzo Allah an ce mai bukari. Eh, suka ce in ya kai manzo Allah ya kai sabko da wata. Ya sabko da wata, suka ce amma ya kai da sihiri. Ko ba ka ba ne? Su ce manzo Allah shi kaza ki zai ce lalle ya kai buka. Wai ba ya da manzo da amma an yadda duk bukan duniya manzo Allah na gaba da shi. Wai saboda a tona kamar zancin. To a tana ga manzo Allah haka an ce sihiri na boka na magance mutane da yake, da an ce maka na ke na ni mai gado shi ne. Wanda shi nuna alamar ni mai gado shi ne. Tun da an ce ƙarya nake, an ƙarya ta manzanni. Eh, ba manzon da yanzu an gargata shi, kowane manzo za ƙarya shi. Amma abin da kun dai da kana ce fakar da ruhu ni zai biyo baya. Mun aikowa ne fakar da ruhu fa ahlakanahum fa anjayna alladhina amanu. Ko ka taba jin fa ahlakana alladhina amanu an gama su? Eh, fakazzabu fa anjaynahum, kun taba ji an gama su? Fakazzabu duk masu kare ta ne suka dace fa halakana, abin da biyo baki na. To ta halaka ta iska da tsawa yanzu ba ita bace. Zo manzo Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba ma so ka ba sai dan ka zara ma galin ta baki ɗaya duka, da mutane da aljannu da dabboba da masu da masu ta kasa. Yanzu na manzo Allah ta kai har da kuma ta cikin mota, ba ma ta kaya ba. Raƙuma ma ta cikin mota zuwa. Bayan kotan da sai aka mun kaya a kara kai ta kasa ga kuma ta kasa sannan da kaya sama, amma zuwa manzo Allah ta kai raƙuma ma cikin mota ke ɗauka. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To da bakin manzo Allah sai ce to yanzu ya roƙa duk wanda ya wani laifi irin wancan harka da aka yi musulma mutanen annabawa da iska da tsawa wasu da tufana, manzo Allah ce duk wanda ya laifi a bashi sai da ta cika in ya taka bari Allah su gama yahudu Allah to za su yi. Kaga saboda wannan kaga kana ta zagin bayan Allah, Allah na ƙyale ka, amma ko yanzu mutum matsa ana kawo shi. Wallahi ko yanzu mutum ana kawo shi wallahi duk wanda yake samu rana Allah na kawo shi. Wanda yake gana mai gwada Allah ba bai wa aike yake sai ida ta kuka da kai kayan kaɗan ko wata hanyar jirgin ƙasa zai mutu lokaci zai kai ba.
Baba, mun san duk malamai sun yarda da akwai cewa da za a samu abin da aka ce masa Gausu Baba Almusawa Mahadi.
Eh.
Sun yarda da akwai Mahadi. Duk malami na duniya ya san da akwai Mahadi.
Eh. Ya sani mana, ya sani.
Amma fa akwai wasu fassara da suka yi, suka ce zai bayyana ne a can Makka a kusan Ƙaba, kuma Balarabe ne. Kai kuma ga kana a tudun Faila a cikin Kalage ka ce kai ne. To ta yaya ke?
Ai shi ai shi Ka'aba ta zahiri ga ta san abin da gaba gaba sallah ita ce Ka'aba ta zahiri, amma ta kaka Ka'aba ta batini alƙibla ta Allah gausun zamani, duk inda ya tsirga ne Ka'aba take, duk inda ya tsirgi ne Ka'aba don shi an mahukunta mutane wanda an yanke mutane gausun zamani yake shine halifa da baraka, to sai a gwamai shi ne kallo da shi sai ka ce wani kai ne Allah ya kuka kina shi ne Ka'aba ko ba ka ba ne? Me yasa ana hukunta Ka'aba ba don zuwa manzo Allah can ba? Eh, me yasa in kowa daraja ba gurin manzo Allah can ba? To an nufi shari'a, wata shari'a ce, amma duk inda an ka ce zuhuri manzo Allah mai gane manzo Allah ya zuhuri nan ne Ka'aba ta shine Ka'aba ta bani.
Amma ga ta zahiri ta sai a yi aikin da Allah ya ce a yi a dawo. Shari'a ce an ajiye shari'a. Amma duk inda gausin zamani ya fita shine Ka'aba, alƙibla mai ma'ana mun san mutane. Yanzu ba ana fitowa tudu faila ba? Na gabas da yamma da kudu da arewa suna ta zuwa tudu faila. Ana zuwa tun da an ji labarin ta ne halifa manzo Allah, to an san baban zamani akwai abin da zo da shi. Ba a aiko manzo yi ce Allah ya aiko ne haka dai ga takan ba wani ko ko ba ko ne. Idan dogara sarki ya zo ce sarki ya aiko ne haka dai da tsayi. Ni da kuɗi. Kuna jin saƙon da ya zo shi ko? To haka duk inda wani ce yau ni ne gausu zamani ko ni ne manzon Allah, to akwai abin da aka ji ne zo da shi baban zamani. Allah ba ya bai yau sako haka dai ga takan a ce Allah ya aiko da shi kina ba ke ko. To kaga mutanen gabas da yamma, kudu da arewa suna zuwa, ko na tsara su ƙasashe da su ɗan kaɗan ciki wanda aka zuwa kan faida suna ne ne tauri kuma ina gaba su an san da haka. To da haka wannan kuma kai kulle yau ne hutu sha'ani kullum Allah cikin sabon lamari ka kai ma kanka mai gida abin da kai ba shi da kai gobe ko ba haka ba ne? Eh, ka san shi abu da zai kaza cikin Qur'ani babu ayoyin da aka nufa. Eh, bayan Allah ya san kudu sannan ko aka nufa aka ce ko ba ku ba ne, ko ba haka ba ne? To shi Allah da kana mai nan tashi dan ya ce zai yi bai ba, to ya za kai ko da haka ne ya ce bai ba za ka tsara shi kai kanka ka tashi abu ka fara ka kuma kai wata kala bare bare Allah. Eh, to haka wannan shine ni dai ni ne gausu da kuma ni ne mahadi. Ina akwai mahadi hita sai in Makka zai hita, in Dubai zai hita, in Ingila zai hita, in Faransa, ni dai ni ne gausun zamani mahadi kuma ina tudu faida wanda haka na yanzu ne ke zaman ko kuma shi cikin ga internet shi wani ina gani. Kullum kana ala ma Allah la fasadat samawati. Da akwai bayan da akwai Allah bayan Allah nan da sun kai Allah su biyu da ka cikin rigingimu a cikin samai kidan bindigogi Allah da ya kari shi hau. Amma tun da kaji shiru Allah guda da baka taɓa samun gardama Allah guda ya sha hadari ce ne ta zarba guda ce mali aka yi. Ai ta gardama wanda Allah ya ce ne ta ruwa ga ce mali za a yi. Kun taɓa samun haka na shiru ko ne aka yi aka ya guda ko ne aka sai guda. To da akwai wani gausi bayan ni nan cikin duniya da za a samu matsala. In ɗauki tawaga in kai bakin iyaka ga shi gausi ga shi gausi. Dada ko ba ne na yi ƙiƙiri zakaru sun shiru. Ikon ga Allah. Babu zakaru ne? Babu zakaru ne? To ya kuma ku gyara ba? Me yasa ku gyara ba? Aha, da haka zage-zage malamai wannan haka gano su ne wannan. Zage-zage malamai da kasafi gano shi kan na wannan dama haka. Wa in qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yasfiku fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Kun ji inda fa mala'iku suka yi tiyatar. Sanda Allah ya ce zan sanya annabi Adam halifa na a bayan ƙasa, sai mala'iku suka ce a'a. A taj'alu fiha man yasfiku fiha, za ka baka ga wanda zaka sanya halifa ka ba sai dan Adam mabannaci mai faɗa shi da jinin yan uwan shi za ka sa ga mu wani hannu kaji fa ganin kai kenan. Wai kaka ce su mala'iku su yi laifi, a'a suna tiyatin ne na halara abin da zai biyo baya. Kaka ce sun yi laifi sun yi Allah girman kai ko sun yi jaya da Allah, a'a. Ko ba haka aka shirya suna ba abin da mutanen ƙasa kai ko ba ne? Eh, sun nuna ko ba suna ga sun nuna ya gana ba. A yi shirin abin da aka san lalle hada mutane ta shirya. Eh, sun nuna ya laifi ya aiki ne? A'a, to haka ne mala'iku suka wannan fila abin da biyo baya. Eh, ga mu mala'iku muna ci ba mu ci ba mu sha ba mu kwana, muna taji gare ka, muna tsarkake gare ka, baka sanya cikin ba za ka sai dan adam mai banna a bayan kasa. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce ni sa abin da baka sani ba. Eh, ga alherin shi ya banna ta yawa, alherin shi ya banna ta yawa. Tunda cikin zuriyar shi akwai annabawa, akwai manzanni, a cikin manzanni akwai ulul azmi, sannan akwai akadabu irin su Shehu Ibrahim, irin su Shehu Tijani sallallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim ya ka samu cikin zuriyar annabi Adam, wallahi ya ta banna da hankali. Ka ga kuma suna guna wani masu ba shi yawa kan Allah shi mutum da kan kayan na ba shi yawa. Ko ba ko ne? Haka ne kaya ba shi zaki ruwa gobe ina dan zikiri ne. Ai aka shi ne ko bai ko ba ko ne? Haka can mana suka cewa ba shi yawa a Allah da Allah khalifa Allah ba shi yawa Allah shi Allah ba shi yawa. Kina ko zo da cewa ba ko ne bayan Allah ya ce mu wadi in ga duniya ne ko kace ba ko ne kina ko Allah da ka ce Allah bai kai na kina bai ita ba. Sai inda ka zo Allah kai da shi. Eh, inna Lillahi fi man yasha. Allah baiwa ga hannun Allah take, yana ba da ita inda ga dama, ba ka kace nan ba sai ba ta dace ba. To yanzu kai Allah zai sa gaba da idan ka dacewa ne. Eh, to shi da kuma suna gini suna cewa ai ba shi yawa, Allah ya tantar da himu. Eh, don ko ban da mun shi shekaru, eh, mun yi ilimi ka ji fa ko ba ita bace yanzu mun yi ilimi zakiru na nan ya zama da kai ai gidan mai zama ya zama kaza, ya zama kallon da tawani, ya zama kallon doya, ko ba haka ne? Kada shi kenan. Eh, kallon da tawani Allah ne. Eh, ko ba haka ne? Nace ai mu Allah ya yi mutunci, ko ba haka ne? Ya yi mutunci. To ana aiko shi ya yi shi kuma manzo Allah kuma Allah ya gudu, ko ba haka ne? Sai aka ce wai a wanda Allah ya ga dama haka ne ko dai halaka ku mai jima fata ma ya sace jagora, ko ba haka ne? Akwai annabi da ya sace jima fata ya ce shine jagora, ko ba haka ne? Eh, to abin da Allah ya ga dama shi da bai. Eh, suka ce ba shi yiwa ko banza sun yi ilimi. Allah ya ce ni na sa abin da ku sani, ko ba haka ne? Wa allama Adamu al-asma'a kullaha ثم أعرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Ba kun ce ku Allah ba shi wanda kai ku ba, to sai fa'arna sai wa Allah Adamu ba kula, sai Allah ya sanar da Annabi Adamu suna abubuwa gudan duniya, duk abin da yake an halice shi lokacin da wanda ba halice shi ba lokacin, duka Allah ya gwada ba Annabi Adamu, sannan kuma ya sanar da shi sunan shi. Kuma a'radahum ala malaika, sannan ya kara mala'iku wannan abubuwan, har waɗanda su bidiyon ganin talabijin da agogo da duk na'ura wanda ake gani yanzu, Allah ya kara mala'iku ta lokacin nan. Bayan ya gwada Annabi Adamu ya gaya mun sunan su, sannan ya kara mala'iku, kuma aradahu ala mala'ikati, sannan ya kara mala'iku wa qala an kun bi asma'i haula. To yanzu tun da kun ce kun Annabi Adamu sani, to kuma labarin sun da kyau nan abubuwa. To su ma ta ganin su ba irin wannan makin ba su kashe ba lokacin, wannan bidiyon da ake ɗauka ba su kashe lokacin, agogo na gwada sallah lokacin sallah ba su kashe lokacin, kyamara ko da yana abu da ke gani, na'ura, kwamfuta, jirgin sama, babu abin da ba kara musu lokacin wanda za a yi yanzu. Inna amanna bi yatin fi duk mashhur wa kan ana lahum min mithlihi ma yarakabuna. To duk abubuwan da suke zuwa yanzu an kara musu, Allah ya ce kuma labarin su ne kyau da abubuwa su mamaki ma shi ba ka taɓa ganin su ma an ba da ba. Qalu subhanaka la ilma lana. Allah ya ba mu sanin wa abu yanzu kan dai sai Allah ka sanar da mu. Ya ce awon da kuka ce kunya ne shi dai. Wa qala ya Adamu an dai ya asma'u. Ya Adam ba su labari su ka ba su labari. Ya dinga ba su wanga kaza ne, wanga kalmi ne, ma kai wanga abubuwa ne gwada sallah yake lokacin bai ba. Wannan sallah ce ai kun ji ba kai da lokacin da yi wannan talabijin ne ba da yake wannan kyamara ke ta ɗaukar hoto in lokaci ya yi ba. Duka ya ci gaba da gwada musu zahiri kenan, ya ci gaba da gwada musu duka ya ba su labari ba aka ce hada iska wanga mai kuka da wanda mai kuka, sai da Allah sai da annabi Allah ya musu labari, sai da ba su labari ya faɗa musu ne. To ala alam kullukum inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi wa ana ma taduna ma kuntum taktumun. Ashe ban ga muku ne masanin abin da aka kira hili duka ne sai ba ga muku ba, kuma ne yasa abin da kuka faɗi da hili da ba za a cikin da kai ku ba, da wanda kuka koma kuna jini ne kuna ta cikin da kuna cewa ba shi ba. To ya ba su labari ga zahiri kina ya faɗa musu da kyau kowane abu ga aike shi, wanga abu ga aike shi, wanga abu ga aike shi. A baɗini ko suka yi rusuli ga hannun Annabi Adam. To wannan shine. To da haka malam na kai na wani ne.
To baba, Allah taimake ku. Anan mun san duk wanda yake musulmi idan ya ji an ce mahadi ya bayyana zai jira ga yadda za a yankin Kano. To yaushe za a fara?
A kan na fara aiki ban taɓa yankan kowa ba. Ni ne mahadi kuma na fara aiki ban taɓa yankan kowa ba. Duk wanda ya zo da aiki gehe to ba aikin Allah ba ne. Duk wanda ya zo da aiki ce musulunci kawai aiki ba aikin Allah ba ne. Ni ne aikin Allah ga yau. Kun babu wani ba ni ba. Ai kuma akwai cuta. Ƙasashen duniya ka kan ban ba har Makka ban dai ba har Kaula ban dai ba, inda akwai da gauti shi take gauti. Idan ko babu manzon da aka aiko shi shiga wurin sai ta kashe mutane. Shi ta yanka mutane yana kama yana walakantar da mutane yana ana kada ba ban cikin masallaci shi ɗan mutum ce mutum ba ya za a yi.
Ba an ce mahadi na yankan mutane ba in ya bayyana?
Yankan imani ne, idan baka da shi ba an yanka imani ka kai kam sallah ko kai babu lada. In baka da shi ba wanda ƙasar wanda ba sai da manzo Allah ba ai malamai na Abuja da Abuja ko Abuja da malami ne. Mutane ko ba haka ne, amma da yanzu sun iya manzo Allah, Allah ya yi imani sai musu kafirai kufur.
Kufur kankarewa, kankare sunan ka daga ɗan aljanna, daga diwanin ɗan aljanna a nan cikin diwanin ɗan wuta, shine kufur. Da ka ce baka jira manzo da Allah ya kuma sai a kankare sunan ka cikin ɗan aljanna, sai a rubuta cikin diwanin ɗan wuta, kafiri kenan. Abu da kafiri ne, ni kuma eh ai eh manzo Allah ce Allah ya aike ya kiya, Allah mai ta kai ko ya ina ba ma ba. To ko yanzu haka ne in Allah ya kuma hadin kace baka da zo da ai ko da babu tsammani ƙaramin yaro kuma cikin daji ana dibin kamar yana Kano ko Kaduna ko cikin nan mai da aka karya ko shi daji babu Allah, daji babu Allah. To shi ne ya kawo mutane matsala sa cikin daji kayan wanda zama ka kai mutum kai da shirme ne wannan shirme shekara 18 shirme shekara 18 eh to wannan shi ne a wannan shi ne.
To baba, akwai tambaya da ya rage muna. Akwai malamai suna ta faɗa ko ina kuna da jama'a bauta muku ne suke za ku ce?
Ai kamin a gaya min an gaya wa Shehu Tijjani haka nan.
Allah akbar.
Shehu Tijjani ya zo shi ne dai manzo Allah ya ce to ya zo da wani abu ɗariƙa. Ɗariƙa Tijjaniya. Sai aka ce ai manzo Allah bai Tijjaniya ba, sauran wanda hankalin su bai kawo ba fahimta ba Allah bai sai da suka godar da gaskiya ba suka ce manzo Allah a Shehu Tijjani kahin ne. Abin da yake ya zo da shi kahinci ne. Don haka manzo Allah bai ɗariƙa ba shi kan jama'a a hidiman da mun karanta mun zaka wanda a cikin ɗariƙa. Amma tun daga jama'a sai mu sake maimaitawa. Mu ji abin da shi abin da aka yi abin da shi manzo Allah bai ba. Ɗariƙa ne buhu ne. Idan ka je kasuwa idan ka zo ga buhu ina buhun nan ba wata buhun za ka ji sai ba sai da a cikin buhun menene. Ɗariƙa suna ne na fatan buhu. Shin ni na ita ɗariƙa buhun ɗariƙa ya kusa ba ɗariƙa za ka ji sai ba. Buhun ɗariƙa da ya kusa ka ce mai buhu. Ko ba ne akwai buhu na wake, akwai na dawa, akwai na intaya, akwai na masara, akwai na tushe, akwai na yakuwa. Ko ba ne amma suna da buhu. Kana cin shinkawa gida ka zo kasuwa ka ce wani zo ga buhu ka sai kace ni ba saba cin buhu ba. Ko ba haka ne? Haka za ka yi. Ka diba sai a banyi buhun ne don ba fatan buhun yake da shi ba. Abinda a cikin buhun abinda buhun ya kusa shine abu ba wani fatan buhun ba. To buhun ɗariƙa na ɗaya a uzu billah abinda a cikin buhun na ɗariƙa Tijjani wanda Allah bai yi ba, manzo Allah bai yi ba, babu cikin Qur'ani. Na dai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Manzo Allah bai ba? Akwai cikin Qur'ani? Da manzo Allah ya ce kawai ne kuma yi. Ya ga dai. To kuma aje mun da kayan da cikin buhun aje ɗaya. Don ɗariƙa ba ta fi ɗariƙa, ba ta fi Tijjaniya. Shehu Tijjani saboda ne jagoran su ne an ka ce an ka sa mai ko ba ka ne? Eh? Da haka ka ce Tijjaniya aka raba ta ɗariƙa, amma ɗariƙa ta Allah ce, ɗariƙa ta manzo Allah ce. A'udhu billahi Shehu Tijjani, Shehu Tijjani. Eh? Sai aka yi ya zama to sai Bismillahir rahmanir rahim dukkan sura da kana. Ko ba ne? Allah bai ba? Manzo Allah bai ba? Ba musulunci ba ce? Wanda ce Bismillahir rahmanir rahim kahiri ne? Eh? To sai Fatiha. Wala kada ta naka sab'u min al-masani. Hakika mun muku da ayoyi bakwai na yabo ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ga kana idan babu ta babu sallah. In dai ba yi ta babu sallah. Ita ma manzo Allah bai ta ba? Wanda ya Fatiha kahiri na? Mu aje wannan kayayyakin. Sai salatul fatihi. Salatul fatihi. Shi Allah ta yi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah bai sallah, bai azumi, bai salati, bai azumi, bai zakka, bai aikin haji, amma ya ce shi malaiku suna annabi salati. Dukkan wanda ya imani da manzo Allah ne ya aiko sallu alaihi. Salatu ta Allah suna da yawa. In yanzu mutum ya kirkira salati na nan ga wanda ya yi kyau yana daidai da salatin Allah ya ta kai wannan guda in maka 10, in kai 10 in maka 100, in kai 100 in maka 1000, in kai 1000 ka faɗa manzo Allah zuwa aljanna. To salatu fatihi kenan wanda muke ciki. Salatu annabi kayan ne? Eh? Kayan ne? Aha. To ƙarshen salatu fatihi muke subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ba shi cikin Qur'ani. Manzo Allah bai ba? Idan mun kare sai muka la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To wannan ita ko kayan ce. To ita ce musulunci ma gaba ɗaya. Idan ka mutu kana sallar sallah ka mutu ba mai nan da Allah da kake. Ko cikin sallah ka kame ka ɗauke ne saboda tsoron Allah Ko ba haka ba ne? Ba mai ma kiran aljanna kake. Kayan da azumi ka sha ruwa kenan ka mutu, ba mai rantsi aljanna kake. Ko ba haka ba ne? Kana gama aikin haji ka mutu, ba mai tada aljanna kake. Don cikin aikin haji na akwai dokoki, ka cika su, ka cika su ba sani. Ko ba haka ba ne? Eh? To amma ko boka kake, komi iskancinka, komi kahircinka, kana baka taba sallah ba, baka taba salati ba, baka taba gaida masu sallah ba. Ka zo wurin cika haka ka cika ba la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Malaman duniya duka sun ittifaqi da aljanna kake, ba nan ba taɓa samun rabuwa ba. Kun ji inda aka ce addinai kamar da manzala, dan ba addini aka ce ba, manzala ce al'umma sai ta kasu 70, al'umma nasara ta kasu 72. Yace da sannu al'umma ta za ta kasu 73, dukkan su ɗan wuta ne, sai dai ne na wuta. Bai ce addini ba shi manzo Allah, al'umma ya ce. Ya kamata addini ya zo, a'a, addini da guda na mun karanta muku sallah guda ce, azumi guda ne, zakka guda ce, misalin zakka guda ne, wurin aikin hajji guda ne, alƙibla guda ce, ina an karbu? Duk ran kallon ga ina an karbu? Kina addini na nawa ne, illa fahimta, Allah ya gana da abin da kai baka sani ba. Ko ba haka ba ne? An kamata Allah ya sanar da shi abin da kai baka sani ba. Eh? To wannan shi ne. Ina muke?
To baba, yanzu mun san lokacin Juma'a ne na matsowa.
To.
Amma mun san a cikin duniya kun samu lambobin yabo akan ma'ana yin kasidu. Wace kasida za a rihe mu da ita, baba?
To. Annabi kai ke cetona.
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 Salli alaika manzon Allah.
Annabi kai ke cetona.
Salli alaika manzon Allah.
Annabi kai ke cetona.
Salli alaika manzon Allah.
Annabi kai ke cetona.
Salamu alaika ainun zati.
Annabi kai ke cetona.
Salamu alaika ainun zati.
Annabi kai ke cetona.
Nurul mudalkal manzon Allah.
Annabi kai ke cetona.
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 Ina yawo don neman annabi, jahilai su ke zargina.
Annabi kai ke cetona.
Ina yawo don neman annabi, jahilai su ke zargina.
Annabi kai ke cetona.
Sun ce wai duniya nika nema, shi ya sa ni kasa mazauna.
Annabi kai ke cetona.
Sun ce wai duniya nika nema, shi ya sa ni kasa mazauna.
Annabi kai ke cetona.
In duniya nika ma yawo, Allah sa doka in kuna.
Annabi kai ke cetona.
In duniya nika ma yawo, Allah sa doka in kuna.
Annabi kai ke cetona.
Gaggauto da musiba Allah kamin in rufe bakina.
Annabi kai ke cetona.
Gaggauto da musiba Allah kamin in rufe bakina.
Annabi kai ke cetona.
Sauko min da bala'i Allah kaɗin kai ƙarshen baitina.
Annabi kai ke cetona.
Sauko min da bala'i Allah kaɗin kai ƙarshen baitina.
Annabi kai ke cetona.
Ni a duniya balle in bi ta ina zuban sirrina.
Annabi kai ke cetona.
Ni a duniya balle in bi ta ina zuban sirrina.
Annabi kai ke cetona.
In duniya nake nema da ba ni zuwa ƙauye in kwana.
Annabi kai ke
Wallahi in duniya nake nema da ba ni zuwa ƙauye in kwana.
Annabi kai ke cetona.
Da birane da alƙaryu mi zan yi cikin ƙauye in kwana.
Annabi kai ke cetona.
Da birane da alƙaryu mi zan yi cikin ƙauye in kwana.
Annabi kai ke cetona.
Ina yawo birni da ƙauye ne don neman sirrin manzona.
Annabi kai ke cetona.
Ina yawo birni da ƙauye ne don neman sirrin manzona.
Annabi kai ke cetona.
Kun san sirri baya tada ko a rugga ne zai kwana.
Annabi kai ke cetona.
Kun san sirri baya tada ko a rugga ne zai kwana.
Annabi kai ke cetona.
Kun san sirri baya tada ko ƙauye in ya zama zauna.
Annabi kai ke cetona.
Kun san sirri baya tada ko ƙauye in ya zama zauna.
Annabi kai ke cetona.
A halin yau zama ya ƙare sai na san abin gurina.
Annabi kai ke cetona.
A halin yau zama ya ƙare sai na san abin gurina.
Annabi kai ke cetona.
Allah babu hutu ga wannan bawa sai ya sai fadar manzona.
Annabi kai ke cetona.
Allah babu hutu ga wannan bawa sai ya sai fadar manzona.
Annabi kai ke cetona.
Annabi kai ke cetona.
Annabi kai ke cetona.
Salli alaika manzon Allah.
Annabi kai ke cetona.
Salli alaika manzon Allah.
Annabi kai ke cetona.
Salli alaika manzon Allah.
Annabi kai ke cetona.
Annabi kai ke cetona.
Annabi kai ke cetona.
A samu wani malami ko mai bada shi Da Allah wannan ran danga da irin abubuwan da rantsi da su da rantsi shi ma akan ba su ne ba. Wannan kamin zuhuri na aka yi ta. Kamin zuhuri aka yi wannan, ba suna shi kamin zuhuri aka yi wannan. Sai ina zagaye suna ce zakiru. Ai ko yanzu ban zakiru, ina nan zakiru. Ina nan zakiru. A yanzu na ga gausi wanda an gausi ya tsallake muƙamin zikiri. Eh? Ai duk wani wali da zikiri ne taka muƙamin, duk matsayin da wani wali taka da zikiri ne ke taka shi. Kuma in ya hau zikirin zai ƙara ci gaba da zikirin, ba wai bai na zai ba. Da haka na ga gausi yana nan zakiru. Eh. Alhamdulillah. To, da yake lokacin jama'a yayi, ina ban kwana da mutane duka gaba ɗaya, Allah ya saka muku da alheri. Duk wanda muka yi sunan ga mun san kowa so ya saka shi. Ba da bai soya bai kawo, bai zuwa nan. Ko dubu nawa aka ba shi zuwa nan. Eh? Wajen barjana fi, wal mutahaddina fiya, wal mutazahidina fiya, wal mutajalisina fiya. Aljanna ta kawo jama'a inji Allah. Don suka ziyarci juna saboda ni, don suka zama saboda ni, don suka so juna saboda duka wanda zama har a wurin. Dan haka Allah ya saka muku da alheri, Allah mai da kowa lafiya, Allah ya gwada mu kuma a yi wani kongare wata rana lafiya kuma an taru irin haka, sai ya kawo lafiya, zama lafiya, ci gaba cikin ƙasa, ya kawo mana kwanciyar hankali, duka masu kwanciyar kuma Allah ya mana maganin su, wanda suke biyu Allah ya shirya su, Allah ya taimake ku. Alhamdulillah, Fatiha, salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Allah ya bar ku lafiya. Amin da girma annabi. Amin kuma. Amin kuma. Amin kuma. Amin. Amin kuma. Amin kuma. Amin. Amin.
Wannan shine président du collectif na Association Ainiya da
Ita ma wani lokaci ne sai mota ko wani al'amari. Sai wani faɗa cikin ɗan rami. To akwai wani abu suna ce mai routine na mota wanda nake riƙe da tayi.
A wani ke tayan nan na
har sai su mai mota sai ta gurfa ne. Sai da hanci ya kai ka. To ni waya ga mutane na wanda ganin da ta gurfa na ce routine ne. Ya duba, ya duba, ya ce jika 12 shi. Ya ce sai ka ya so ya sa sai ni taso. Sai ni taso, ni iske ko kuna ciki sai ni zanna. Ko da kuka yi to kuna bayani na ina zaune.
Na gode ƙwarai, na gode.
Eh, ni ma ina ji. Ba kaɗan ma ina ji. Siraju da Iliya suna gaya min ƙwarai.
Suna zuwa, Allah ya taimake
Kullum suna ce ni malam ba ka zuwa. Ai nake wani kila kuna jin murya ta mata son.
Eh, haka dai.
Eh, wato in sha magani da safe ma sai na ɗan kwanta na huta.
Ka abu ma ka gama komai.
Eh, haka.
Ka gama komai. Allah ya taimake ka. Allah ya kiyaye ku sharrin masu.
Akwai su ne ya yi addu'a yau na zan tuna da mu.
Komai Allah su ko da mutane da ko ciki. Allah ya kiyaye ku. Suna kai min magana, suna kai min sako Sosai.
Haka ba. A Siraju da Iliya kai. Ina mutane na ne.
Eh, suna nan waje.
Siraju ai ina ganin sai an ban shi. Ya zama hannun dama.
Allah ya so, Allah ya so. Haka aka yi. Ina da himma.
Kwarai.
Duka suna da himma.
Kwarai kuwa.
Wallahi sai da wasa. Allah ya so.
Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya Allah ya taimaka.
Na gode ƙwarai, na gode. Amin, amin. Kuma mun gode da wannan karɓa kira da aka
Haka ƙwarai, ai an yi jinkiri ma, akwai wani lokaci ma duk sun kira sai ce to gaskiya yana nan ma kaka.
Babu komi, babu komi. Ayyukan ne suka yi yawa, ayyukan ne suka yi yawa, ayyukan ne suka yi yawa. Ai wanga ya shafe komi. Wanga kiran ba da muka ta karɓa ta zaune.
Ga takardun duk abin an bani.
A to madalla, yayi, madalla, yayi kyau, yayi kyau, yayi kyau. Na gode, na gode, Allah ya taimake.
Amin, amin, amin mu duka, amin mu duka. Ai addu'a.
Fatiha, Fatiha. Allah ya kiyaye mu, kiyaye imanin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, sauran ƙasashen mu. Alhamdulillah. Na gode, na gode, na gode, na gode.
Akwai wani sako da ya gaya mu Siraji.
Aha.
Yanda ya gaya muku wannan ba a bayyana shi.
Wala ba.
Siraji ne ya san shi.
Insha Allah.
Siraji ce sai na zo.
To ba da.
Yau.
Alhamdulillah. Na gode, na gode. Saka da ne ga mu.
Kuma mun gode.
Fatiha, Salatul Fatiha. Yanzu na sake ɗaura ɗumina, na ji sautin abokan gaba.
Ko lahira idan mun tai can ba
Kire masu cewa shehu akwai mukamin da bai taka.